Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ziyarar jaruman Kannywood da mawaƙa fadar shugaban ƙasa an bar baya da ƙura. A ranar Alhamis 18 ga watan Oktoba shekara ta 2018, wasu daga cikin jaruman fina-finan Hausa da mawaƙa suka kai ziyara ta musamman fadar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Sai dai da alama ziyarar tasu ta bar baya da ƙura saboda irin yadda aka riƙa cece kuce game da ziyarar. Yayin da wasu ke ganin cewa an ware su a tafiyar, akwai ma wasu waɗanda suka bayyana cewa su ba su san ma da tafiyar ba, sai dai kawai suka ga hotuna suna yawo a social media. Amma kuma an bayyana wa shugaban ƙasa duk 'yan Kannywood suna goyon bayansa. Wata majiya ta tabbatar mana da cewa duk 'yan fim da mawaka da suka halarci wurin sai da aka ba kowa naira 250,000. A gefe guda kuma wasu suka ce akwai waɗanda 10,000 ma suka samu a tafiyar. Tuni dai an ce wasu daga cikinsu suna can sun kama hotel a Abuja za su ci wani abu daga kuɗin. Bugu da ƙari, wasu daga cikin 'yan fim da mawaka na jihar Katsina sun yi wa ziyarar tofin alatsi ne. A cewar su duk wanda ya magana da yawunsu Allah ya isa ba su yafe ba, domin an mai da su saniyar ware. Wani daraktan fina-finan Hausa da ba a yi tafiyar da shi ba yana shirin kwanci musu zani a kasuwa nan ba da daɗewa ba. A ce wasu taron maroƙa ne da 'yan maula. A gefe guda kuma wata majiya ta tabbatar da cewa akwai wani jarumi ɗan Jos da ya tada rigima a hotel kafin a raba kuɗin. Sannan akwai wasu daga cikin jaruman fina-finan Hausa da suka ce za su fito su bayyana wa duniya cewa su ba tafiyar Buhari suke yi ba. Waɗanda suka je jiya kawai sun arbakinsu sun ci musu albasa ne. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.